Kurkukun Lokaci, littafin yaƙi, wanda ni marubucin littafin Magajin Wilberforce nake kawo muku. Gabatarwa. An saka wa Abdul guba a cikin abincinsa, an kuma kulle shi a ɗaki da niyyar ya mutu. Wanda suka yi wannan aikin sun tsara abin ta yadda dukkanin wanda ya zo daga baya bincike zai ga kamar Abdul ne ya kashe kansa. 'Yan majalisar wannan gari, wanda su ne dai suka haɗa majalisin mahaifinsa da bai daɗe da mutuwa ba, sun yi ƙoƙarin su kashe Abdul domin dai su naɗa babban alƙalin garin a matsayin sarki. Sai dai kuma bisa mamaki Abdul ya rayu bai mutu ba, kuma ma ya samu ya tsere daga wannan daula tasu da ake kira da daular Nuhu. Majalisin ba su haƙura ba, sun yanke shawara duk da yake cewa Abdul ɗin baya nan ba kuma a ga gawarsa ba, su tafi kawai kai tsaye su naɗa babban alƙalin a matsayin sarki. To amma kuma babban malamin garin ya buga ƙasa ya tabbatar cewa Abdul yana nan da rai, kuma babu yadda za a naɗa wani a matsayin sarki idan dai ba shi ba, tunda dai mahaifinsa ne ya gaji kujerar kuma gidansu ne suke da alhakin yin mulki. A halin yanzu Abdul ya riga ya fara rayuwa a yayin da ake bin sa ana ƙoƙarin a kama shi. Saboda wannan yanayi ya takura ya sa dole sai da Abdul ya canja yanayin fuskarsa, kuma duk inda ya je yana ƙoƙari kada a gane shi. Sai dai kuma a wannan lokaci Abdul ya samu dama wanda zai canja yanayin rayuwarsa, ya ƙwace abin da aka ƙwace masa, ya kuma yi wa wanda suka ɓata masa hukunci. Abdul ya samu dama ya gano yadda zai amfani da wata babbar fasaha ta kiran gari ya samar da shi daga babu. Yana iya kirawo manyan garuruwa wanda suke da sinadari na musamman da ake kira sinadarin kiwon da zai ƙara wa mutane izza. Daɗin daɗawa kuma zai iya kiran 'yan ƙananun garuruwa wanda suke cike da mutane abokai masu kirki wanda za su taimake shi. Karatu na ɗaya. Wata babbar fada wadda take tana ɗaya daga cikin manyan fadar da suka fi kowace fada girma a daular mutane. Tana zaune a cikin wani ɗaki, ɗaki irin na sarauta ƙasaitacce. Sarkin da yake zaune a kan wannan kujera ta mulki ya riga ya mutu, amma kuma ɗansa guda ɗaya wanda aka yadda zai gaje shi ya ɓata. Manya-manyan masana daga kowane sashi na wannan duniya an tura su domin dai su je su samo wannan magaji na sarki. An kuma saka maƙudan kuɗi na biliyoyi na irin ga dukkanin wanda ya kawo wani labari akan wannan magaji ko kuma ma dai ya kawo shi ya dawo da shi gida. To amma kuma duk da shekarun da suke wucewa har yanzu babu wani labari akan wannan magaji. Manya-manyan malamai na wannan ƙasa sun tabbatar da cewa fa yaron yana nan da ransa. Kuma dai saboda haka babu wanda za a sa ya gaji wannan kujerar a matsayin sarki, sai dai kawai a dinga ba da wakilai. Wani abu wanda bai yi wa 'yan majalisar wannan ƙasa daɗi ba. Ina ma zan iya canza kamannina na zama shi. Ha, kai wani irin mutum ne? Kana tunanin kawai kowa ma mahaukaci ne. Ta yaya mutane kai gaba ɗayan kamata ina kai kama da jinin sarauta? Eh, na ji, ko ba komai dai na fi ka kyau. Wai ku ku tsaya, kun ma ji abubuwan da suka faru wannan satin da ya wuce. Manya-manyan addinai guda huɗu sun tura manyan archbishops guda biyar su je su nemo Yarima. Ga dukkan alamu mutanen nan fa ba za su haƙura ba sai sun kamo yaron nan sun naɗa shi sarki. Kai, wai shi wannan me yake damunsa ne? Me yasa yake guje wa alherinsa? Ya zo ya karɓi alheri ya zama sarki. Ni na rasa wannan wani irin abu ne. Kai ni maganan nan ma gaba ɗaya haushi take bani. Abdul yana zaune a can wata kwana ta wannan gida na cin abinci, yana kuma jin abin da ragowar masu cin abincin suke tattaunawa. Sai dai saɓanin yadda suke tunani da yadda ma dukkanin sauran duniya take tunani, daga zarar ya koma gida da niyyar ya karɓi waccan sarauta, to fa kashe shi za su yi. Majalisar da fadar tun farko ko kaɗan ba su yi niyyar naɗa shi mulkin ba, maimakon ma haka.
Sai da suka tabbatar sun yi ƙoƙarin kashe shi, suka takura masa ya gudu daga gida. Kuma hakan ne ma ya jawo don dole yake canza kamanninsa. Ya canza fuskoki na mutane da dama kala-kala har ta kai zuwa wannan lokaci shi kansa yana ma mantawa da asalin kamanninsa. To amma kuma a daidai wannan lokaci dama ta riga ta samu wadda zai iya canza yanayin yadda tsarin rayuwarsa yake tafiya. Ta hanyar ƙara izzarsa ta kai shekaru 100,000, Abdin yana da damar da zai iya dawo da sunansa a matsayinsa na Yarima kuma magajin sarkin da ya mutu, ya kuma karɓi kujerar mahaifin nasa. Kuma kaɗai ya samu damar haka ne ta hanyar sabuwar fasaharsa ta kiran garuruwa. Zarar ya kai wannan mataki na izza shekara 100,000, zai yi amfani da zallar jininsa ya kuma koma waccan fadar ya ƙaddamar da fasaha da zai kawar da majalisar da dukkanin wanda ya yi ƙoƙarin kashe shi. Sai dai kuma babban abin da yanzu ya fara damun Abdin shi ne haɗa kai da waɗancan mutane 'yan majalisa suke yi da ƙungiyoyi na addini. Dukkanin wannan ƙungiyoyin guda biyu so suke su kashe shi. Ba ƙaramin sa'a ya ci ba da ya samu ya tsere wa waɗannan ƙungiyoyi duk tsawon wannan lokaci. To amma kuma yanayin yadda suka fara turo Archbishop su kama shi, dole sai ya yi sauri. Da wannan Archbishop ɗin guda biyar suna bin bayansa, to fa tabbas ba zai iya ƙara yin tsaiko ba a cikin shirye-shiryensa. A daidai wannan lokaci sai mai gidan abincin ya miƙa wani hoto na yariman da ya ɓata, wanda dai mutane suke magana a kai a yanzu, wanda kuma aka daɗe ana nema. Ya miƙa hoton a kafa shi a jikin bango. Akwai babbar kyauta ga dukkanin wani labari mai amfani da aka kawo wanda yake nuna inda za a sami yarima. Kyautar da an ƙara yawanta daga biliyan 1 zuwa biliyan 10. Abdin ya gama shan lemon da yake hannunsa ya kuma juya ya kalli wannan hoto da aka kafe a kan bango. Hoto ne dai na ɗan saurayi haka kyakkyawa wanda shekarunsa ba za su wuce shekara 16 ba. Saurayin yana da idanuwa baƙaƙe da kuma fata mai ɗan duhu. Babban abin da ya fi jan hankali a jikin wannan saurayi shi ne gashinsa wanda yake fari fat, ko kaɗan ba irin gashi ba ne da aka saba ganin mutane da shi. Ya ja numfashi, bayan ɗan lokaci ya miƙe ba tare da ya ce komai ba ya fita daga cikin gidan cin abincin. Yana ta jimami a cikin ransa, tabbas ko ma waye ya zana wannan hoto, to fa tabbas ya bincika kayansa da ya bari a fada, domin dai ya bar irin wannan hoton sak a cikin adakokinsa wanda ya gudo ya baro. Ya amfani da daren ya kuma samu ya silale ya fice daga cikin wannan gari, sai da ya ɗauki awa 3 yana gudu a kan doki kafin dai ya ƙarasa zuwa daji na gaba. Ya ƙara yin wata awa guda yana shirye-shirye, yana ƙuƙƙulla ɗalasimai da layoyi, ya binne can ya tone can, kai ka ce wani fataken dare ne a cikin dokar daji. Bayan ɗan lokaci ya samar da ƙofar Echigan wadda hanya ɗaya take kuma sau ɗaya za a iya amfani da ita, da zarar ya yi amfani da ita za ta ɓace. Saboda haka dai babu yiwuwar ma wani ya biyo shi. Ya ƙaddamar da wannan ƙofa ya kuma shige ciki zuwa daidai wajen da ya shirya zai je. A can wani babban ƙasurgumin dajin ya ƙara bayyana. Wannan daji da ya bayyana yana zaune ne a tsakanin wasu dauloli guda biyu. Ya shiga cikin dajin lokaci-lokaci yana ɗan tsayawa ya waiwaya baya ya tabbatar kuma babu wanda yake bin sa. A lokacin da safiya ta yi, a lokacin tuni wannan mutum ya ƙarasa tsakiyar dajin. Daga cikin jakarsa ya zaro fuskokin wasu mutane guda uku ya kuma jefa su sama kan iska. A yayin da yake jefa su yana kiran wasu tsoffin ɗalasimai baƙaƙe. Wannan fuskoki suka ƙame a sama kan iska, maimakon yadda idan ka jefa abu zai yi sama ya faɗo, fuskokin kawai da suka je sama sai suka maƙale.
Suka fara lilo a kan iska kai ka ce fiffike ne da su. Bayan kimanin 'yan daƙiƙu sai suka fara haske. Abin mamaki, bayan sun fara hasken kawai sai suka fara magana. Zuwa ya ya ƙara canza fuskarsa. Wannan karon ma dai ba zai zaɓi fuskar da za ta dace da shi ba. A to kai da me kake tunani? Kana tunanin zai yi wannan dai kawai dai ku bari. Wannan fuskoki wanda idan ka lura za ka ga fuska guda ɗaya ta yaro ce wanda ba zai haura shekara 16 ba. Fuskar ɗaya kuma ta babban mutum ce magidanci wanda shekarunsa za su kai 40. Ɗaya fuskar kuma ta wata kyakkyawar budurwa ce wacce za ta iya yin shekara 20. Su ne suke ta gulmar Abdin kamar ma baya wajen. Suna magana suna kallonsa amma ko kaɗan babu girmamawa a ciki. Abdin ya cije haƙoransa ya tsaya cak yana ƙoƙari kada ya motsi, yana kuma ƙoƙari kada ya fushi ya ƙone waɗannan fuskokin. Gwiwarsa ta riga ta yi tsami saboda tsewa, kasancewar da ita kanta wannan tsewa tana cikin shirin kiran wannan fuskoki. A hankali a hankali ɗalasimin ya fara shiga jikinsa, tafin ƙafafuwansa suka fara yin tsami. Wannan yanayi dai ya riga ya zama masa jiki saboda yau da gobe, yau da gobe. Har ma ta kai dai wani zalli wanda su kansu fuskokin ma za ka samu cewa ba'a suke masa. Jiki a sanyaye cikin ɓacin rai ya miƙa hannu ya yago fuskar wannan mutumin ɗan kimanin shekara 40. Bayan ya finciko fuskar sai kawai ragowar fuskokin suka kalle shi suka yi yatsune kafin dai su yi haske su ɓace. Abdin ya ɗan tsaya tsawon kimanin daƙiƙu kafin ya ƙara cije haƙora ya kuma ɗora wannan fuskar a kan tasa. Cikin taƙi ɗaya haske ya bayyana ya rufe jikinsa baki ɗaya. Fuskarsa ta canza ta samar da gemu, sannan kuma ta juya zuwa daidai irin fuskar wannan mutum ɗan kimanin shekaru 40. Gashin kansa wanda yake baƙi ya juya zuwa ruwan ƙasa. Yanayin idanuwansa shi ma ya canza, sannan kuma gashin girarsa ya ɗan lanƙwasa haka ya yi kwana zuwa daidai na mutum. Hatta kayan jikinsa sai da suka canza zuwa baƙaƙe. Kaɗai a wannan lokaci za ka ce wannan baƙin dajin ne ya fi Abdin yin muni. Abdin ya juya ko kaɗan babu alamun murna a kan fuskarsa ya kalli wannan daji wanda a halin yanzu dajin shi ne yake niyyar ya zama gidansa. Wannan daji dai waje ne wanda ko kaɗan babu alamun ma mutum ya kamata a ce ya rayu a cikinsa. Waje ne wanda kana gani ka san mutane sun guje shi. Iskar da take kewayawa iska ce mai danshi, sannan kuma a cikinta akwai yanayi na ƙanshi na ruɓaɓɓen itace. Ko kaɗan babu alamun sinadarin kiwo wanda zai ƙara wa mutum izza a cikin wannan iska. Daɗin daɗawa wannan waje idan da za ka kwatanta shi da can gidansa inda ya baro, za ka ce kawai kamar aljanna ce da kuma wuta. Ko kaɗan babu wani alamu na farin ciki a cikin wannan waje. Abdin ya saki dogon numfashi yana tuno ire-iren daulolin da ya baro a gida, amma kuma yanzu mutum kamar sa magajin sarki wanda kujerar sarauta take jiransa, ya zamanto ba shi da wajen da zai je banda ya zo ya rayuwa a wannan waje wanda yake kawai wata annoba ce ta duniya. Ya ja dogon numfashi. Daɗin daɗawa ya ɗauko madubi daga cikin jakarsa domin dai ya ƙara duba kamanninsa. Yana so ya tabbatar da cewa kamannin nasa sun canza kuma ba kamarsa ba ce ta da. Domin dai wannan kusan ita ce damarsa ta ƙarshe, dole ba zai bari ya kuskure a cikin wannan shirye-shirye nasa ba. Ya ƙara jan dogon numfashi, sannan ya zura hannu cikin jakarsa ya ɗauko wani iri na irid shuɗi. Ya riƙe wannan irid ɗin a hannunsa ya ɗan ɗaga shi sama saitin idanunsa ya kuma fara kiran ɗalasimai. Hankali a hankali yake kiran ɗalasiman kafin dai daga baya ya fara kiransu da sauri da sauri. Ya jefa ɗalasimin kan iska. Yana jefa ɗalasimin, ɗalasimin ya yi haske kafin ya ɓace.
A daidai lokacin kuma allon da ke tsarin ruhinsa ya haske. Ka yi amfani da shuɗin Irid, ka samar da fasaha ta kurkukun lokaci. Duk lokacin da ka mutu za ka dawo daidai wannan waje. Yanayin mutuwar da kai shi ne yanayin izzar da za ka rasa. Abdin ya ɗan tsaya tsawon 'yan mintuna yana jira kafin dai ya ƙarasa ya ƙara dannawa can tsakiyar dajin. Bayan ya ƙarasa ya kuma tabbatar babu wani wanda yake bin sa, sai ya rankwafa ya zaro alƙalami na zana ɗalasimai ya zane a kan ƙasa. Wannan zane da ya na hatimi ne, ya kuma zuba ragowar izzarsa cikin wannan zane. Hatimin ya haske kafin ya ɓace. A daidai wajen da ya ɓace, hoto ne na ɗan ƙaramin gari ya bayyana. Hankali a hankali wannan hoton wanda yake an yi shi ne daga haske ya fara girma yana girma har sai da ya rufe gabaki ɗaya tsakiyar dajin. A daƙiƙa ta gaba wannan gari ya tashi daga haske ya koma zunzurutun gari na gaske wanda yake an gina shi ne daga dutse da kuma ƙarafa. Ko kaɗan babu ƙara, babu ƙura. Idan da za ka ma kalli abin daga sama za ka ce kamar kawai an yanke tsakiyar wannan dajin ne an sa wannan gari. Idan baka zo daidai wajen ba ma ba za ka san da shi ba. Wannan shi ne kusan lokaci na huɗu a jere da Abdin ya amfani da wannan gari domin dai ya ƙara yawan izzarsa zuwa wancan shekaru 100,000 ya kuma koma garin ya ɗauki fansar abin da aka yi masa. To amma dai a lokaci na ƙarshe ma bai samu nasara ba, sai dai kuma wannan lokaci yana da bambanci da saura domin dai Abdin ya shirya. Ya zaro fefa mai ɗauke da ɗalasimi da hatimi a cikin jakarsa, ya zuba izzarsa a ciki. A take baƙin hazo ya fito daga cikin wannan fefa ya kuma zagaye garin gabaki ɗaya. Cikin 'yan mintuna garin ya ɓace a cikin wannan hazo. Abdin ya ƙarasa ƙofar garin ya tura ƙofar. Bayan ya shiga ya turo ƙofar ya rufe. Ɗan lokaci kaɗan ya shiga ciki ya dudduba manyan gine-ginen da suke cikin garin kafin dai ya dawo wani gida da yake bakin daidai ƙofar shigowa garin ya shiga ciki ya kuma kulle kansa a ciki. Daidai wannan lokacin tuni ƙarfe minti 30 bayan ƙarfe 2 na rana. Idan komai zai tafi daidai yadda Abdin ya shirya shi, to fa baƙinsa na farko za su ƙaraso ƙofar garin nan da kimanin awa 5 zuwa awa 6. Abdin ya ƙaddamar da fasaharsa ta zuƙar izza ya kuma duba sinadarin ki da yake cikin wannan gari. Sinadarin na ki da ke cikin wannan gari yana da ƙarfi yana kuma da yawa sama da ma duk wani sinadari da yake cikin wannan nahiya da Abdin ya zo. Za ka iya cewa shi ne sinadari mafi tsarki a harkar neman izza da Abdin ya taɓa gani a dukkanin yawon da ya yi a duniya da kuma tsawon rayuwarsa. Ya shirya ba zai ɓata lokaci ba ko kaɗan, saboda haka ya zauna a ƙasa ya tankwashe ƙafafuwansa ya kuma fara amfani da izzarsa yana zuƙo wannan sinadari na ki cikin jikinsa. Duk sanda sinadarin ya shiga cikin jikinsa sai ya fara zagayawa hanyoyin jininsa yana bi saƙo da loko. Abdin yana jin ƙarfi yana dawowa jikinsa a yayin da dukkanin wata gajiya da ya ɗauka tsawon wannan watanni take disashewa tana ficewa daga jikinsa. Tsawon kimanin awa guda ya buɗe idonsa, idanuwan nasa suka yi haske, kai ka ce wani abu ne a cikin idon nasa yake ƙoƙarin fitowa. Ya ɗaga hannu ya samar da walƙiya, fasaha ce ƙarama matakin rank F, amma kuma a daidai lokacin da ta samu gabaki ɗaya ɗakin ya cika da walƙiya da haske. ‘Yar ƙaramar fitilar da da take gefe tana samar da haske kawai sai ta yi duhu kamar ma babu ita. Yanayin cikin ɗakin ya ɗauki zafi nan da nan, to amma abin mamaki babu hayaƙi ko kaɗan da yake samuwa daga wannan walƙiya. Abdin ya gyaɗa kansa cikin amincewa, jikinsa ya ɗan dawo da wani daga cikin ƙarfinsa, kuma a halin yanzu idan ka ɗauke dukkanin sauran fasahohinsa na musamman za ka iya kwatanta ƙarfin izzarsa da mutumin da yake hawa na 9 a matakin ƙasai. Ya ƙara rufe idonsa ya kuma ci gaba da zuƙar sinadarin ki. Bayan sinadarin ya taru, Ya janye shi zuwa cikin tsarin ruhinsa. Hankali a hankali yana matse sinadarin, yana matse shi, yana ƙara juya shi sai da ya mai da shi kamar ƙawanya. Daga nan kuma ya ci gaba da sarrafa sinadarin, yana juya shi, yana juya shi har sai da ya matse ya zama ya dawo kamar ɗan yatsa. A daidai wannan lokacin da hasken cikin tsarin ruhin nasa ya fara raguwa, za ka ce wani ɗan ƙaramin ɗan yatsa ne fari ya bayyana wanda aka samar daga wannan sinadarin. Kai ka ce an yi wannan ɗan yatsa ne daga dutse. Daga gefe akwai ire-iren waɗannan yatsu wanda aka samar na izza guda 88. Domin kuma dukkanin ragowar guda 88 ɗin sun yi duhu saɓanin wannan sabon wanda yake ɗauke da haske. Allon tsarin ruhin nasa ya ƙara yin haske. Ka samar da izza shekara ɗaya, shekarun izzarka sun ƙaru daga 88 zuwa 89. A halin yanzu kana da ragowar shekara 1 da wata 6 kafin ka mutu. Abdin bai damu da wannan saƙo ba. Ya ɗan jira sinadarin da ke cikin ɗakin ya dawo kafin dai ya ƙara tankwashe ƙafa ya ci gaba da zuƙar sinadarin ki. Bayan kimanin awa 4 ya ƙara samar da wata izza. Ka samar da izza shekara 1, izzarka ta ƙaru zuwa shekara 90. Saura shekara 2 da wata 6 ka mutu. Duk lokacin da ya zuƙi sinadarin kin yana samar da izza, sai dai kuma idan ya samar da izza, izza ta gaba tana buƙatar lokaci sama da ta baya. Kamar a yanzu da ya amfani da awa 1 zuwa awa 2 ya samar da izza ta farko, amma ta biyun sai da ta ɗauki awa 4. A farkon lokacin da Abdin ya samu wannan gari yake iya kirawo shi, samar da izza a wajensa ko kaɗan ba shi da wahala. Abin da yake buƙata shi ne ya ɓoye kansa ya ta zuƙar sinadarin ki. Shirinsa shi ne ya samar da izza shekaru 100,000 can, wanda za su ba shi dama ya koma gida ya ɗauki fansa. To amma kuma matsalar da ta samu ita ce shi kansa wannan gari yana zuwa da nasa matsalolin. Daɗin daɗawa wannan gari a haka dai ga shi dai kamar gari ne, to amma kuma lokaci-lokaci yakan ci naman mutane, wani lokacin ma har da ruhinsu. Lokaci na ƙarshe da Abdin ya amfani da garin sai da ya cinye ruhin mutane 140,321. Yawancin wannan mutanen da garin ya cinye sun fito ne daga cikin addinai guda huɗu. Tunda yake dai babu wanda zai yarda cewa gari wanda aka gina shi da dutse shi ne ya wannan kisa. Saboda haka ma'abota addinin suke zargin Abdin da cewa shi ne. A ƙarshe dai sai da Abdin ya gudu daga wancan gidansa inda ya zauna a baya. A ƙarshe duk da ya gudu ba su rabu da shi ba, sai da suka turo manyan archbishops guda biyar suke bibiyarsa, suna kuma ƙoƙarin kama shi bisa zargin yin amfani da ruhin wancan mutane 140,000 wajen samar da baƙin sihiri. A sakamakon haka ne dukkanin manya-manyan dauloli na duniya da makarantun izza suka ƙi karɓarsa. Dole dai sai da ya gudo wannan kwana ta duniya ya kuma canza fuskarsa domin dai ya samu ya tsere. Amma kuma a yanzu Abdin ya yi dukkanin wani shiri wanda zai yaƙi dukkanin maƙiyansa. Lokacin gudu ya ƙare. Za ka iya cewa shirinsa na farko mai sauƙi ne kuma ba mai sauƙi ba ne. Abin da Abdin yake ƙoƙarin yi shi ne ta hanyar samar da wannan garin a wannan daji, ba wai a cikin dajin zai zauna ba. A'a, zai ci gaba da ƙara wa wannan gari girma ne, yana gina shi har sai ta kai inda gabaki ɗaya garin zai maye gurbin wannan daula da wannan nahiya da ya zo. A lokacin a bisa ƙiyasinsa izzarsa za ta kai kimanin shekaru 30,000. Hakan zai tabbatar da cewa ya maye gurbin dukkanin wasu dauloli da suke nahiyar nan da wannan gari. Idan ya zamanto cewa a ƙarƙashinsa akwai daula guda da nahiya guda da take masa aiki, to fa hatta wancan addinai guda huɗu in za su yi shayin kawo masa hari. Sai dai kuma wata matsala, wani hanzari ba gudu ba, shi ne daulolin nan guda biyar wanda Abdin ya zo, duk da yake cewa suna can nesa sun kuma fita sun shiga wata can kwana ta duniya. To amma kuma suna da ƙungiya, suna ƙarƙashin dauloli wanda akwai wata ƙungiya da take kare su, Wannan ƙungiya tana kula ne da dukkanin dauloli masu mataki na ɗaya. Kuma ita kanta ƙungiyar tana ƙarƙashin babbar daula ne da take mataki na shida, wadda ita ce daular da ta fi kowace daula girma a duniya da ake kira da Stadium. Idan ya rashin dabara ya kai wa wannan dauloli guda biyar hari kai tsaye, to ko waccan babbar daula mai mataki na shida ta Stadium tabbas za ta dawo da martani, kuma za ta ci gaba da neman sa kamar yadda su ma wannan addinai guda huɗu suke neman sa. Za a ƙara takura masa sai dai ya bar wannan gari. Saboda haka dai Abdin yana buƙatar abokai, yana buƙatar ya bi abin ta dabara saboda kada ya ƙara maimaita abin da ya faru da shi a baya. Wannan dalili shi ne ya sa Abdin a halin yanzu yake so ya gayyato wasu ma'abota izza wanda suke da ɗaurin gindi a wannan nahiya. Idan ya samu ya shawo kansu suka dawo ƙarƙashinsa suka fara yi masa aiki, to tabbas waccan ƙungiya ta dauloli ba za ta iya zuwa ta kawo masa matsala ba. Domin dai abu ne zai zama kamar rigima ce ta cikin gida, ita kuma ƙungiyar ba ta sa hannu a rigima ta cikin gida. Dukkanin shirin da ya riga ya gama yin shiri da waɗannan mutane ba za su iya juya masa baya ba. Amma idan da za su juya baya su ƙi karɓar shirinsa, to fa Abdin ba shi da niyyar barinsu su gudu su je su kai labarin wannan gari cikin gari. A halin yanzu tuni ƙarfe 6 na yamma ta yi, kuma waɗannan mutane da yake son ya gayyata za ka iya cewa ya kamata a ce sun ƙaraso. Ya fito daga cikin ɗakin ya hau ta matattakala ya ƙarasa can saman katangar garin. Daga inda yake yana gano tsaunuka da suke can nesa, nisan tafiyar kilomita 10. Amma kuma babu alamun wannan baƙi da yake niyyar gayyatowa. Abin ya ɗan ba shi mamaki, lamarin da ya sa ya ƙara kallon agogonsa. Daga inda ya bar su a baya kafin ya zo ya kira wannan garin, ya kamata a ce sun kusa ƙarasowa ta yadda zai iya ganin su. Wannan hazo da ya samar yana da sirrika na tsafi wanda suke waje ba za su ga wannan garin ba, sai dai kawai hazon za su gani. Amma shi Abdin da yake ciki zai iya ganin komai ba tare da hazon ya kare masa wani abu ba. Saboda haka dai daga zarar sun matso Abdin zai gan su, su kuma sai dai su ga hazon. To ko ba su ga hazon ba, Abdin ya faɗa cikin zuciyarsa. Bayan ɗan lokaci da ya samu waje ya zauna, yana kuma kallon hanyoyi da dama da za su kawo mutum wannan gari. Bayan kimanin awa yana zaune a wajen, ya fara yamutse fuska. Za ka iya cewa bayan amfanin wannan hazo na ɓoye garin, hazon yana da wani amfani. Amfanin kuwa shi ne ya ja hankalin wannan mutane. Duk mutumin da yake tafiya a cikin dokar daji kawai ya ga hazo ya bayyana a gabansa, tabbas a wannan zamani zai yi tunanin wani kayan izzan ne ko kuma dai wani abu ne ake so a ɓoye. Mutane manyan ma'abota izza ba za su wuce haka kawai ba sai sun yi bincike a kai sun gani. Saboda haka dai Abdin yana ganin hazon ya kamata a ce ya jawo hankalinsu. A daidai lokacin da yake wannan tunani sai ya hango wasu mutane wanda yawansu bai wuce 10 ba da kuma keke na amalanke. Suna tafiya a kan dawakai, shi kuma keken yana bin su a baya. A daidai lokacin sai murmushi ya zo kan fuskarsa, za ka iya cewa shirinsa ya fara kammala. Idan da zai amfani da ɗaurin gindin waɗannan mutane, to ko waccan ƙungiya mai kare haƙƙin dauloli masu mataki na ɗaya babu yadda za a yi ta kawo masa hari. Ya sauko daga kan wannan bango ya kuma koma ɗakinsa ya kwanta. Ba daɗewa ya jiyo ƙara ana dukan ƙofar wannan gari da duwatsu da takubba ana ƙoƙarin fasa shi a shigo. Har ma yana jin dariya kai ka ce wasu mutane ne wanda suka yi gamo da alheri. Tabbas duk ma wanda yake buga waccan ƙofa a tunaninsa wannan gari fa babu mai shi, kuma dai ya samu kaya ne na izza. Abdin ya ƙaddamar da fasaha da ake kira da wahainiya ya ɓace, ya kuma dawo ya hau kan wannan matattakalar, ya hau kan saman ginin. Za ka iya cewa tsayin ginin shi kansa ya wuce mita 15. Faɗinsa a sama ya wuce mita 5. Akwai fili wanda za ka iya cewa sahu-sahu na mayaƙa guda biyar zai iya jeruwa. Saboda haka cikin kwanciyar hankali Abdin ya tsaya, Ya fara nazarin wannan baƙi nasa. Suna nan kamar yadda ya san su. Mutane ne kimanin guda takwas wanda suke sanye da silke na yaƙi. Akwai kuma ɗaya daga cikinsu wanda yake sanye da silke a iyakacin ƙirjinsa ba duk jikinsa ba. Kuma silken ma za ka iya cewa na wannan mutum guda ɗaya ya ji jiki, kamar dai shi ne mafi rashin muƙami a cikinsu. A cikin keken dokin kuma da yake bayansu, mutane ne bayi da yawa a ciki a kwakkwance, an ɗaɗɗaure su da ankoki. Uku daga cikin wannan mahaya sun sauka daga kan dokinsu sun kuma ƙaraso gaban wannan ƙofa suna ta ƙoƙarin fasa ta. Sun yi duk wani abu bai yi ba.
Saboda haka a daidai wannan lokaci suka samar da fasaha, suka fara ƙoƙarin jifan wannan ƙofar shiga da shi. Wasu ma samar da takobi suka yi ta iska suna ƙoƙarin yanka ƙofar su shiga. Wasu kuma dunƙule ne na wuta suka samar suna jefa ƙofar. A daidai wannan lokaci sai allon da ke cikin tsarin ruhin Abdin ya ƙara yin haske. Ka samu baƙi, ka gayyato su cikin wannan gari, ka samu kyauta ta aƙalla shekara 10. Abdin ya ɗan murmushi a cikin ransa.
Tabbas za ka iya cewa wannan kyauta ita ce abu ta gaba da take jira. Domin dai a duk lokacin da ya gayyato mutane cikin wannan gari yana samun kyauta irin wannan.
Banda haka kuma akwai wancan dalili da ya sa yake so ya gayyato wannan mutane. Har yana ƙoƙarin bayyana kansa sai ya kula cewa daga cikin wancan bayin da suke cikin wancan keke na doki akwai guda ɗaya da take ta kallo inda yake. Da fari ya yi tunanin wannan budurwa tana kallon ginin ne saboda yanayin siffarsa ko kuma dai ginin ya burge ta. Kasancewar dai ba za ta iya kallon mutumin da yake ɓoye ba, tunda dai fasaharsa ta wahainiya ta sa a halin yanzu bai kamata ma a ce suna ganinsa ba. Ya amfani da fasaharsa ta yanayin izza ya duba jikin wannan budurwa. Ya tabbatar babu izza a jikinta, saboda haka dai kawai za ka ce baiwa ce wadda take ba ta musamman ba. Kaga kenan babu yadda za a yi ta gan shi. To amma kuma yanayin idonta da yanayin yadda take ƙara haɗe gira, yana ji a jikinsa kamar ita shi take kallo. Ya saki ɗan ƙaramin numfashi. Shirye-shiryensa ba su shafi wannan budurwa ba ko kaɗan, tunda yake dai iyayen gidanta su ne waɗanda yake so ya janyo. Ya ɗauke kansa daga kansa,
amma kuma ya ɗan sa silin izza a daidai gefen budurwar, kasancewar dai ko da ma za ta yi wani abu
zai iya ji. Ya dawo da hankalinsa kan waɗannan baƙi nasa. Dukkaninsu za ka ce kusan ragowar mutum takwas ɗin kayansu iri ɗaya ne. Idan ka ɗauke dai wancan mutum guda ɗaya wanda yake sanye da wancan silke a daidai ƙirjinsa, silken wanda aka ce ya fi na kowa jin jiki. Yanayin wannan mutum gabaki ɗaya ya fi kama da na maza. To amma kuma abin mamaki, Abdin shi yake kallo, kuma tabbas a cikin ransa ya san cewa wannan mutum ba namiji ba ne. Shi kansa silken da yake ƙirjin an masa sifa ta yadda za ka ce namiji ne. To amma kuma a kallon farko Abdin ya gane cewa mace ce, kuma ba ma mace ba kaɗai, ita ce shugabar wannan tawaga. Ko me yasa suka ba ta kaya mafi rashin kyau a ciki kuma suka saje kamanninta da na maza? Ko kaɗan wannan dalilai a halin yanzu ba su damu Abdin ba, tunda yake dai ya riga ya shirya wa zuwan wannan mutane. Ya cire fasaharsa ta wahainiya ya kuma bayyana kansa. Ya kalle su a fusace tare da yin gurnani irin na zaki. Wannan mahaya suka juyo suna haɗa ido da shi suka ja da baya. Mutum uku daga cikinsu da suke ƙoƙarin fasa ƙofar shiga suka dawo da sauri suka hau kan dawakansu. Wannan mutum uku su ne suka fara tsayawa a gaba suka kuma zare takubba. Mutum huɗu daga cikin tawagar suka koma can baya. Wannan mace guda ɗaya wadda suke ta ƙoƙari su saje da ita su mayar da ita namiji su kuma ɓoye ta a cikinsu, ita ce ta tsaya a tsakiya. Duk da yake cewa suna ta ƙoƙarin su nuna ba ita suke karewa ba, amma ga dukkanin wanda ya san tsayuwa ta yaƙi Yana kallon tsayuwar da suka yi, ya san cewa ita ɗin dai mai kayan marasa kyau ita ce mafi muhimmanci a cikinsu. Abdin bai damu ba, kawai ɗaga masa hannu ya yi kamar ya nemi musu barka da zuwa. Ku bayanin kanku. Ya nuna daidai wajen ƙofar shigar da suke ƙoƙarin fasawa. Kai ne mai wannan garin? In ji wani dattijo da yake tsaye a gabansu. Dattijon ya ɗan leƙa bayan Abdin yana ƙoƙari ya gani ko akwai wasu, ya baza yanayin izzarsa to amma bai ji kowa ba. Baka amsa min tambayata ba, in ji Abdin. Mutumin ya yamutse gira. Ya ƙara baza yanayin izzarsa domin dai ya ji iyakacin izzar Abdin. Amma kuma a lokacin ne maza ya janye yanayin izzarsa kuma yanayin fuskarsa ya canza. Wani murmushi na dole ya zo kan fuskar tasa domin dai ya ji cewa ƙarfin izzar Abdin ta fi tasa. Duk da yake cewa shi ma ɗin matse izzarsa yake da kaso 80, amma kuma shi ma Abdin ɗin akwai yiwuwar matse izzar tasa yake. Mutumin tunda yake tsoho ne kuma ya saba shiga irin wannan hali, tuni ya yanke shawarar bari ya kwantar da kansa ya samu ya fara shiga garin. Idan ya shiga sai ya yanke shawarar ya zai yi da wannan saurayi wanda yake nema ya masa rashin kunya. Ɗan uwa ma'aboci izza, ni sunana Daniyanu. Ya juya ya nuna ragowar. Waɗannan kuma ‘yan uwana ne. Tare muke yawo na neman izza da kuma kasuwanci. Mun wuce ta nan wajen shekarar da ta wuce. Duk da yake cewa idanuwana na tsufa ne, amma kamar ban ga wannan gari ba. Haka na dai ‘yan ƙauyukan da muka wuce babu zancen wannan gari. Kamar ma garin bai daɗe da bayyana ba. Wataƙila kaya ne na magabata na izza ya bayyana, wanda da ni da kai ma'aboci izza mun san hakan tana iya faruwa. Shi ya sa muke ƙoƙari mu shiga mu gani ko akwai wani abu da za mu ɗan samu mu tafi wa da iyali gida. Wato dai Daniyanu yana so ya ce sun yi ƙoƙarin shiga garin ne saboda rashin sani. Da a ce sun san Abdin yana ciki da ba za su yi ba. Waɗannan mutane su ne na farko da suka kawo ziyara, to amma tabbas ba su zama na ƙarshe ba. Abdin zai ci sa'a ma a ce duk bayan kwana 2 wasu ba su zo sun yi ƙoƙarin ƙwace garin ba. Hakan ne ya faru a daula ta ƙarshe da Abdin ya ci. Duk wanda ya gano amfanin garin da sinadarin ki da yake ciki zai yi ƙoƙari ya zo ya ƙwace shi. Wasu sarakunan ma suna ɗebo dukkan daularsu su yi ƙoƙarin dawowa cikin garin. A duniyar izza dai mai ƙarfi shi ne a saman kowa. Mai ƙarfi kuma shi ke da mulki kuma shi ke da dukiya. Duk lokacin da ka mallaki kayan izza manya kuma ba ka da izzar riƙe su, to fa tabbas kamar kana kira wa kanka annoba ne. To amma wannan karon Abdin ya shirya wa komai ya kuma tsara komai, ba zai taɓa bari wani a gefe ya zo ya ƙwace masa kayansa ba ko kuma ma ya ƙara korarsa daga wajen da ya zauna. Ya gaji da korarsa da ake yi daga duk wajen da ya je. Zan yafe muku wannan lokacin kaɗai, amma idan kuka ƙara. Abdin ya dariyar mugunta bai ƙarasa jimlarsa ba, ya kuma nuna masa hanya cewa su juya su ɓace masa daga gani. Dattijon ya ɗan yi jim kafin dai ya cake. Ɗan uwa ma'aboci izza, shin ba za ka gayyaci wannan tsohon ba ya shigo cikin wannan gari naka mai albarka? Na yi alƙawarin duk abin da muka samu a cikin wannan gari za mu baka kaso 40. Abdin ya harare shi, ya riga ya san cewa dama ba za su tafi ba. Yana ƙara koran mutane suna ƙara son garin. Da a ce ma buɗe musu ƙofa ya ce su shigo kai tsaye, da sai su fara jimami suna tunanin ko cutar su zai. Amma yana korarsu suna ƙara son garin. Haka sirrin wannan gari yake. Shi kuwa dattijon ganin Abdin yana hararsa ya yi tunanin ko kason da ya ce zai ba shi ne kaɗan, saboda haka dai ya canza. Kaso 60, za mu baka kaso 60. Abdin kawai ci gaba da kallon su yana ƙura musu ido, kafin dai bayan dogon lokaci ya gyaɗa kai a hankali kamar dole suka yi masa. Wani murmushi ya bayyana a kan fuskar dattijon, ya buɗe baki zai yi magana amma Abdin ya katse shi. Mutane kaɗan ne suke yawo a irin wannan dajika a yanzu. Mene ne ya kawo ku nan waje kuma ina za ku je? Dattijon mai suna Daniyanu ya rusuna. Fatake ne mu, ɗan uwa ma'aboci izza. Muna raka ayari daga wannan gari zuwa wannan gari a biya mu. Kan hanyarmu muna ɗan siyan kaya da bayi mu je mu siyar da su, mu ɗan samu abu. Wannan shi ne Yawanci uzurin da suke bayarwa duk lokacin da aka tsayar da su. To amma Abdin ya riga ya san cewa wannan abu ƙarya ce, labari ne kawai da suke tsarawa domin su bayar. Ko kaɗan wannan tawaga tasu ba ta fatake ba ce. Daniyanu, wanda bai san abin da Abdin yake tunani ba, ya juya ya nuna wannan amalanke da yake cike da bayi. Wani murmushi ya bayyana a kan fuskarsa ya kuma juyo ya kalli Abdin. Idan ɗan uwa ma'aboci Izza ya buɗe mana muka shiga, za mu ba shi bayi mata guda uku. Abdin ya fuskanci me tsohon yake nufi da za su ba shi bayi mata guda uku, amma kawai haɗe gire ya ɓata rai. Abu ne ba mai wahala ba a wannan zamani manyan ma'aboci izza ya zamanto suna da bayi. To amma kuma ko kaɗan a abubuwan da suke gaban Abdin da shirye-shiryen da suke gabansa da daular da ya baro, wannan abu wani ƙasƙanci ne ma a wajensa, kasancewar dai shi tun da ya taso ma a gidan sarauta, bayi ma ba sa daga cikin abubuwan da yake kalla a wani abu na ɗaukaka. Domin duk inda ya juya dama da hagu su ne. To amma ko kaɗan ba shi da lokacin yi wa wannan dattijo bayani a wannan lokaci, saboda haka ya ture magana a cikin ransa. Tunda kun takura sai kun shigo. Ba ku da wajen da za ku je ne? Idan ba ku da wajen da za ku je, zan buɗe muku. Ya faɗa a hankali. Ɗan uwa ma'aboci izza zai buɗe mana mu shigo. Babu, babu, ko kaɗan babu inda za mu je. Daniyanu ya faɗa yana ƙinƙina. Za ka iya cewa a cikin fuskarsa akwai mamaki, kasancewar dai dukkanin abubuwan da yake yi bai yi tunanin kai tsaye Abdin zai buɗe musu su shiga ba, ko kuma ko da zai buɗe musu abin ba zai yi sauƙi haka ba. Anya ko ba wani tarko ya sa musu ba. Amma kafin nan, in ji Abdin, ina son dukkanin wani littafi na fasaha da kuke da shi da ya shafi walƙiya. Sannan na ɗaya ina son fasaha ta zuƙar sinadarin ki a mataki na ƙasai. Yana buƙatar waɗannan abubuwa ne kawai saboda ya janye hankalinsu kada su fara tunani a kansa, ba wai don yana buƙatar wannan abubuwa ba. Daniyanu ya dariya mai ɗaci. Dama ya yi tunanin haka, zai wahala ya buɗe musu ƙofar ba tare da ya nemi wani abu ba. Amma kuma har yanzu dai yana ganin su ne da nasara, domin dai waɗannan abubuwa da aka nema ba lallai su kai darajar abin da za su samu a cikin garin ba. Ya juya ya tattauna da mutanensa kafin dai su fito da littattafai guda uku daga cikin jakunkunansu na tsafi. Dattijon ya ɗaga littattafan ya nuna wa Abdin. Idan daga baya na duba na ga ba abin da nake nema ba ne ba a ciki. Abdin yana can saman katangar, su kuma suna ƙasa, akwai nisa na wajen mita 15 a tsakaninsu, saboda haka dai ba zai iya karɓar littattafan ba ya karanta. Na rantse da tsarin ruhina, wannan littattafai suna ɗauke da fasahar walƙiya, shi kuma wannan guda ɗayan yana ɗauke da fasahar zuƙar sinadarin ki a matakin ƙasai. Idan ƙarya nake yi, tsarin ruhina ya tarwatse. Dattijon Daniyanu ya ɗauki alƙawari na izza, a take jikinsa ya yi haske. Abdin ya gyaɗa kai. Yanzu saura sharaɗi na biyu. Daniyanu da shi da mutanensa suka yamutse fuska. Akwai wani sharaɗin kenan? Sun ma fa fara tunanin wai anya ma kuwa Abdin zai buɗe musu ƙofar su shiga, ko kuma dai zolayarsu kawai yake yi. A wajena ku fatake ne, saboda haka ku yi min aiki na shekara 10, in ji Abdin. Mu yi maka aiki na shekara 10. Wannan lokaci dattijon mai suna Daniyanu bai iya ɓoye ɓacin ran da yake kan fuskarsa ba. Me ɗan uwa ma'aboci izza yake nufi da haka? Za ka iya cewa ko da a ce dattijon ya daɗe yana yin ƙaryar cewa shi fatake ne, to amma har yanzu a cikin ransa bai manta cewa shi ɗin barde ba ne na gidan sarauta. Mutumin da ya taso a gidan sarauta yake yi wa sarakuna manya aiki, ka zo ka ce maka aiki na shekara 10, dole ba zai iya ɓoye fushin da yake kan fuskarsa ba. Abdin bai damu ba, kawai gyaɗa kai ya yi ya kuma ci gaba da bayani. Abu ne mai sauƙi. A maimakon buɗe muku da zan yi, Farashin da za ku biya shi ne za ku taimake ni wajen kare wannan garin da kuma gina shi har tsawon shekara 10. Ya ɗan tsaya na ɗan daƙiƙu kafin ya ci gaba. Ni kuma ma a sakamakon haka, idan kuka yi aikin da ya kamata, zan ba ku gidaje da za ku zauna a kyauta a cikin garin. Zan kuma ma ba ku sinadari na ki da za ku dinga zuƙa ku ƙara yawan izzarku cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan shekara 10 za ku iya tafiya duk inda kuke so. Kafin shekaru 10 masu zuwa tuni Abdin ya riga ya gina kansa ta yadda ma ko kaɗan ba zai buƙaci waɗannan ba. Kafin ma wannan shekarun yana sa rai ya cinye wannan nahiyar gabaki ɗaya, ya kuma tsaya da ƙafafunsa, sai dai kuma hangen nahiya ta gaba. Danyanu ya yi murmushi, amma ɗan uwa ma'aboci izza da wasa yake, ko kaɗan babu sinadarin ki a wannan waje. Hanyar mu ce ta wucewa, mun san duk wajajen da suke da sinadarin ki, ɗan uwa ma'aboci izza. Ta ya za a yi a samu sinadarin ki a cikin gari bayan kuma ga shi nan yanzu muna tsaye a ƙofar garin babu sinadarin ki? Ko kaɗan Abdin ba shi da niyyar buɗe masa ƙofa ya kuma bayyana musu sirrikan kafin su shigo ba tare da sun cika sharuɗansa ba. A nan za mu tsaya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai mu haɗu a karatu na biyu domin jin yadda za ta kaya. Bissalam.